Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Bangaren su Mahmud kuwa gudunmawa ce sosai suka yi mata na guzuri, domin duk wani abu da ya shafi electronics, gas cooker, blender, hot plate, toaster, plasma, home theater da su freezer da duk wasu manya-manyan na'urori da za su buƙata, tare da gudunmuwar 500,000 shi da mahaifinsa duk sun haɗa. Ko kaɗan bai yarda ya taya mata da magana aurenta ba, sai ma Safina ce da suka kwale a falon Salma bayan sun dawo daga wurin gyaran jiki. Safina ta zuba mata ido har sai da Salma ta yi dariya tare da faɗar, "Wai Anta Safina, na canza ne?" Safina ta yi dariya da cewa, "Ba kaɗan ba Salma, ki gode wa Allah, shi yasa na yau mijina sha'awar samun wannan zan kaɗaɗiyar yarinyan, amma Hamid ya iske mu har gida ya riƙa roƙon Mamur ya bar masa, dole ya haƙura, amma da farko ya so ya bijire wa Daɗi akan lalle shi ba zai haƙura ba, amma jin har mahaifin Hamid ɗin ya zo shine ya haƙura, dan dole babu yanda za mu yi." Murmushi kawai Salma ta yi ba tare da tatanka ba. Anta Safina ta ce,
"Ki sauri mana ki shirya, na ji an ce yanzu angon naki zai iso, ko tun daga yau zan fara aiki na na make up, ko da yake ga babban aikin can shaƙi a waccan jakar, duk girman ta can babu komai a ciki sai kayayyakin gyaran jiki, tun daga kan su humra, turarukan wuta na jiki, haɗaɗɗen kayayyakin gyaran jiki duk suna ciki."
Salma ta miƙe ta nufi wurin wardrobe tana faɗar, "To bari in gama shiryawa." Lokacin da Sami suka iso ba su samu ganin amarya ba, wasu daga cikin 'yan uwan mahaifiyarta suka hana, inda suka sake murjita da wasu sinadarai irin nasu na al'ada, suka kuma tabbatar sai asuba za su shirya ruwan da za a gyara ta da shi. Salma dai na shan ikon Allah, ko da yake ita a wurinta haka ba wani abu ba ne ba, ta saba ganin ana yi wa wasu, amma magungunan da ake ɗirka mata da itatuwa ta so tsorata da su. Gashi Anta Safina ma ta zo ta ɗora akai. A ɓangaren Sahaima kuwa, tun da ta bar ɓangaren su Adda, ɓangaren ta nufa ta ɗauki wayarta ta soma lalibar wayoyin Hamid, amma bugun duniya ya ƙi ɗaga kiran nata. Ita kuma ta kasa yin haƙuri ta daina kiran, so take ta ji tabbacin auren nashi daga bakin shi. Ganin bai da niyyar ɗaga kiran nata ya sa ta canza shawara ta soma kiran layin mahaifiyarta. Duk ta gigice ta ruɗe, lallai idan Hamid ya ce zai mata kishiya a yanzu ya gama da ita, ya gama cutarta. Hawaye suka soma biyo kuncinta, tana ji har sai da waita ta kusa tsinkewa. Kana momi ta ɗaga, maimakon ta yi magana kawai sai ta sanya kuka mai tsima zuciya. Momi da zuciyarta ta gama dugunzuma a yanzu ta ja ƙofa tare da faɗar, "Kinga, kada ki ida kular da ni, wawuya kawai. Wallahi sai kin ban kunya, wai yanzu kina cikin gidan nan tare da mijinki zai ƙara aure wai baki sani ba, balle mu san abin yi. Yanzu da nake ji ana sanarwa a gidajen rediyo da talabijin, yadda kika ji mu ma haka muka ji. Wannan shine cika bakin naki da kuri da yake mini, ko kuma wannan ita ce taki salon mallakar mijin? Gaskiya kin bani kunya, sai ki ce baki ɗauko irin kissa ta mu ta mata ba." Cikin shashshekar kuka Suhaima ta soma ƙoƙarin faɗar, "Wallahi momi, ba laifi na ba ne ba, duk irin yadda yake zaton Hamid ya wuce nan, kada ki zo ki ga irin yadda nake." Dai ga faracin rufe min baki, sha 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 kawai. Hamid ɗin nawa yake da kika kasa juya shi? Kin san kina samun matsala da shi, me yasa baki zo kin faɗa min ba? Har sai da komai kwaɓe ya lalace sannan zaki wani bugo min waya kina sanar da ni wai ya wai zai ƙara aure. Sakarcin banza. Kukan da ya tsinke mata kuka ne ya ƙara ƙwace mata, inda muwan ta ƙara cewa, "Kin ga ku abun kunya ya same ki, tun da gashi ma har kuka yake yi, yanzu Salma ma zaki wa kuka? Wani abun kunya da me ya kama?" Kai momi,
Salma ba kika ce momi, wace Salma?
Nan momi ta ja tsaki da cewa, to ke wace Salma kika sani in bata ta nan gidan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suhaima ta furta ta da komawa baya ta zauna kan kujera, wasu irin hawaye masu zafi suka soma biyo kuncinta inda bakin ta ke furta,
wallahi mu Mahmud ya cuce ni, ya kunyata ni kuma ya ci amana ta. Yanzu ya rasa wacce zai auro min sai Salma, wannan kwailar yarinyar. Momi, Salma fa, yanzu dangina da ke jin haushi na da abokaina in ce musu yaya? Wallahi momi, yau zan bar gidan nan, na ratse da Allah ba zan zauna ba. Wasu taron ma sa zo su iske ni, na san wasu har gayya ma za su yi mani.
Kin ji ko? Kin ji irin sakarcin naki? Yanzu ki har kina sanya ranki zaki zauna a yi auren nan? To ki sani wallahi yau komun dare sai na je na cikewa boka na kuɗi, na tabbatar ba a yi wannan auren ba. In kuma an ɗaura, to ki tabbatar sai na tarwatsa shi. Kuma ke ma ki tabbatar ba ki bar su sun samu kwanciyar hankali ba a gidan nan. Ki rikita su da masifa da bala'i. Wallahi Suhaima, idan baki da gaske ba, kila sai yarinyar nan ta sa kin bar gidan nan. Shin wai ko kin manta da irin tsoron da yarinyar nan take miki? To ki tuna, idan ma kin manta, matuƙar kina son kwanciyar hankali, to ki tsorata yarinyar nan, ki duk yanda za a yi ta bar gidan nan. Ni kuma zan biyo musu ƙarƙashin ƙasa. Ina mai tabbatar miki 'yan kwanaki kaɗan ya rage ta fita daga gidan nan, matsiyaciyar yarinya. Shi kuma sai kin same shi tamkar ruwa saboda kwanciya.
To amma momi, ya zan yi da aiki na?
Ke da lafan baki, yo aikin me? Aikin banza, aikin wofi. Ta ki jingine shi kawai. Shi da ya samo miki, shi zai koma ya ƙara nemo miki wani. Amma fa sai wani matsiyaciyar yarinyar ta bar gidan nan. Sai mata sa hannu ta goge yar ƙwallon da ta tsin da ta ɗan siraro ta saman kuncinta, inda bakinta ke faɗar, shikenan momi, zan yi duk abin da kika ce mani. Daga nan suka yi ban kwana, ta kashe wayarta, ta mai da bayanta ta shingina jikin makaran kujera. Har a yanzu babu abin da zuciya take yi sai bugawa da masifaffen kishi da ita kanta bata san tana da shi ba. Washe gari misalin ƙarfe 11 na safe, kamar yadda aka tsara, aka ɗaura auren Salma Kabir Wada tare da angonta Hamid Ibrahim ɗan Maliki. Lallai kam yau alƙawarin Allah ya cika. Amarya kam ta sha gyara, ta kuma sha matsanancin kyan da bata taɓa zaton tana da shi ba a duniyan nan. Babu abin da fatar jikinta ke fitarwa sai wani irin matsanancin kamshi mai raunatar da zuciyar duk wanda ya shaƙe shi. Shiga ce aka yi mata ta alfarma cikin wani ɗanyen leshi mai ruwan samaniya wanda aka ƙawata shi da ratsatsen dark green. Kwalliya ce da gani babu magana, inda akan ita cikin bakar lafaya mai adam brown da fararen duwar watsu. Ana shirin kai ta wurin abbanta su yi ban kwana ne, sai ga wata an jamammiyar mata ta faɗo falon. Hijabi ne sanya a jikinta wanda ya rufe ta ruf, ba ka ganin komai daga kafafuwanta sai zagayen fuskanta wacce ta cika da bula-bulan kuraje, hatta leɓanta caɓa-caɓa yake da ƙananan kuraje. Duk wanda ya kalle ta a lokacin sai zuciyarsa ta tashi. Gashi tsaye take amma tamkar iska za ta ɗauke ta, duk da wani irin fitanannen baki da ta yi tamkar an ƙona mata fuska. Duk da haka Salma bata kasa gane ta ba, murya ta hassarkewa take wurin faɗar, kai Hajiya Firdausi. Kasa ƙarasawa ta yi ganin abban nata ya shigo falon. Yau kan duk wanda ya kalle shi zai iya rantsuwa da shi ake ɗaurawa aure ba 'yar shi ba, saboda wata irin shiga ta alfarma da ya cikin wani tsadaddan yadi Filtex wanda aka taho mashi da shi daga Dubai, ya kuma samu ƙwararren tela ya yi mashi ɗinkin. Yar ciki da babbar riga, takalmi da hurar da ke kan shi kalar aikin yadin ne. Kai da ka gan shi zaka tabbatar naira ta yi kuka a jikin shi. Salma ta yunkura tana faɗar, Abba, wani Hajiya Firdausu ce?
Ce ba wata ba Salma, kin ga yadda Ubangiji yayi da ni ko?
Kasa magana Salma ta yi saboda yadda ta yi masifar tsorata daga nan nata. Abba ya girgiza kai da cewa, tun safe take ƙofar gidan nan, mai gadi ya hana ta shigowa, shine ta nemi wuri ta zauna. Ni ban ma san ita bace ba, sai bayan an ɗaura aure ne muka gama komai na ƙara dawa na iske ta a tsugune bakin gate. Da farko har na kore ta, amma mutane suka riƙa ba ni haƙuri in saurare ta. Shine take sanar da ni wai ta zo ne ta roƙe ku gafara ku yafe mata. Shine ta so ta gaba ta roƙe ku gafara, sana in raka ta har gate ta bar mana gidana. Durƙusawa ta yi har ƙasa tana ƙoƙarin kamo ƙafafuwan Salma. Salma ta yi saurin janyewa don gudun kwasar wata cutar, amma duk da haka sai da ta ƙara rarrafawa tamkar wata nakasashiya ta soma magana cikin matsanancin kuka da ta shigo da shi.
Salma, dan Allah dan Annabi, gani gare ku, ku yafe mani irin abubuwan da na aikata muku. Salma, sharrin shaiɗan ne shine ya kai ni ya baro ni. Kin ga karki wa shaiɗan ƙarya.
Salma ta katse ta cikin ɗaga murya ta ci gaba da faɗar, kada ki sake wa shedan ƙarya Firdausi, don kuwa ke ce babbar shaidaniya da ta zaɓi duniya akan lahirarta. Kin gama da mu, kin cuce mu, kin tarwatsa mana farin cikin gidan Nan sannan ki ce kina so ki ji daɗin zaman wannan duniyar? Ƙarya ne wallahi. Haƙin kisan ran mahaifiyarmu kaɗai ya ishe ki bala'i a ai anan take Firdausi ta ida fita hayyacinta, ta kurma wani irin razanannen ihu tana kiran, "Yau na shiga uku, na lalace, ya zan yi da haƙƙin jama'a? Dan Allah ku taimaka min, na rantse da Allah ina cikin bala'i." Tamkar mahaukaciya haka ta rarrafawa tana kuka, tana roƙon mutanen falon su taimake ta, su sa su yafe mata. Duk falon wanda babu wanda bai ji tausayin halin da ta shiga ba, hatta Salmar ta ji tausayin ta, zuciyarta ta karye, banda Abba kuwa, wanda jin furucin Salma na kiran kisan ran mahaifiyarta akan Firdausi ba tare ta ƙaryata ba ya sa kanshi wata mummunar sarawa, zuciyarsa ta yi masifar bugawa. Salma na ƙoƙarin magana, Abba ya riga ta da, "Kar ki wahalar da kanki Firdausi, na rantse miki da Allah, yadda kike sanadin ran Bilkisu, wallahi ko abin da na mallaka zai ƙare, sai na sa ki ma kin bar doron duniyan, ko ma waye tsaya miki." A'a, kada ka ce haka Alhaji, ka sani duk ɗan adam bai isa ya ƙetarewa ƙaddarar Allah ba da ya ɗora a kan shi. Dan Allah ka barta da abin da Allah ya ɗora mata, haƙƙi kaɗai ya ishe ta. Zuciyar Abba har bugawa take yi, hawaye suka cika mishi ido. Wai shin duk hankalin shi yana ina a lokacin da abubuwan suka rinka faruwa? Muryar shi har sarƙewa take wurin faɗar, "Allah ya isa tsakanina ni da ke Firdausi, ki bar gidan nan na gaya miki, tun kafin in sa 'yan sanda su zo su fitar min da ki." Bai kuma jiran abin da za ta ce ba, ya juya a fusace tamkar zai tashi sama ya fice wurin miƙewa. Muguwar faɗuwa kan ta ya buga tiles, sai ta yi wani irin ƙara saboda azaba, amma duk da haka ƙoƙarin tashi take. Tausayin ta ya kama Salma, idan ta ya ciko da hawaye lokacin da ta tuno irin gallazawar da uƙubar da ta fuskanta a wurin matar, amma wai yau ita ce ke tafiya iska na neman ka da ita. Bata san lokacin da hawayen idanta suka zubo ba, inda bakin ta ke furta, "Ki je Firdausi, na yafe miki, Abba ma zan sa yafe miki." Cak! Firdausi ta ja ta tsaya, inda ta juya cikin matuƙar mamaki tana kallon Salmar. "Kin yafe mini Salma?" Kai kawar Salma ta iya ɗaga mata saboda kukan da ke neman ƙwace mata. Firdausi ta haɗe kukan cikin wani irin yanayi ta soma faɗar, "Ban yi mamaki ba Salma, dama an ce sau da yawa hannun da aka cutar wani lokacin shi yake dawowa ya share maka hawaye. Ban da godiyar da zan iya miki Salma, sai dai na sani ko yau rayuwa za ta ƙare. Alhamdulillah tunda na rage daga cikin haƙoƙin da ke kaina. Na gode Salma, na gode." Ta ida maganar cikin kuka, kana ta juya ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Babu wanda bai cika da tausayi ba a falon, dan sai bayan sun gama alhini ne kana aka kai Salma wurin mahaifinta ta nemi gafararsa, inda ya mata nasiha mai ratsa jiki wanda duk rabinta wasiya ce, saboda yadda yake jin kansa kamar nan da koyaushe zai iya mutuwa. Don haka ya yi matuƙar karyar da zuciyar Salma, dan sai da aka yi da gaske aka ɓamɓare ta daga jikinsa, tana kuka yana hawaye. Haka suka rabu. Fawaz ya ɗauke ta a motar Abba da kansa ya kai sa airport, inda suka hau jirgi ita da sauran 'yan rakiyar tata zuwa garin Abuja. Abu kamar wasa, yau gashi al'amarin Ubangiji ya tabbata, an kawo Salma gidan Hamid da sunan aure. Adda da sauran mutanen da suka zo tarar amaryarsu suka yi musu jagora har zuwa sashen Hamid ɗin, inda nan ne ya zama ɓangaren amarya. Shi kuma ya dawo sashen da ke cikin falon zama na saman bene, ya sa amarya da uwar gida a tsakiya kenan. Duk da kukan da Salma ke yi har yanzu bai hana ta ganin haɗuwar gidan ba, inda kanta ya kwanci. Irin dukiyar da abbanta ya nausa mata lallai ta wuce dukkanin zatanta. Hawaye suka ƙara zubo mata, tausayin abban nata da soyayya suka ƙara shigarta. Tunda 'yan kawo amarya suka iso, sai bata kulle kanta a ɓangaren ta, babu abin da take sai kuka. Ko kaɗan bata taɓa tunanin Salma 'yar gata bace a gidan sai ranar jeranta. Komai na ƙasashen waje ne, wato Dubai da Italy. Kanta ya ƙara kwancewa, kishi ya ƙara shigarta. Ko kaɗan bata san ma tana son Hamid ɗin irin haka ba sai yanzu. Lallai ko da abin da ta mallaka zai ƙare, sai ta ga ta samu zuciyar Hamid ɗin tare da dukiyar da yake takama da ita. Ta ja kwafa ta sa hannu ta ci gaba da shararar hawayenta. Tamkar Adda ta sani, bata tsaya jiran su Haima ba, ta sa ma'aikatan gidan suka shirya mata lafiyayyen abinci da aka tare 'yan kawo amarya da shi. Haka da safe ma'aikatan ne suka shiga tambayar ta abin da suke so a kawo don a shirya musu. Suna gama karyawa kuma dukkansu suka yi shirin juyawa inda suka bar amarya Salma kwance cikin zazzaɓi da ya rufe ta a daren jiya. Habib ne kaɗai ya samu ya musu rakiya. Bayan sun tafi ne ya samu ya salla asar, kana ya wuce ya ɗauko medical doctor ɗin da zai duba Salmar. A falo ya ajiye shi, inda shi kuma ya shiga ɗakin kwananta domin ya fito da ita. Lokacin kuwa ita har ta lallaɓa ta miƙe ta yi sallar azhar, ta koma ta kwanta, inda wani bacci mara daɗi ya sace ta.
Irin kwanciyar da ya ga tayi akan gado tayi da ciki ya sa shi saurin hayowa kan gadon, ya sa hannu ya birkito ta yana faɗar,
Subhanallah, baby, wannan wace irin kwanciya ce haka?
Gaba ɗaya ta dawo jiki, gaba ɗaya ta kwanto jikinsa ta kuma sake kifawa inda ta kaɗan da ne shi da hannuwanta. Shi dariya ma ta bashi, ya tsira mata ido, sai wani irin masifar kyau wanda bai taɓa tunanin tana da shi ba sai yau. A hankali sa hannu yana shafa bayan wuyanta. Fatar ta hau wani santsi take saboda tsabar laushi. Ga wani kyalli na musamman da take yi. Gashi ta ɗanyi ɗan gumi duk da sanyin AC saboda irin zazzaɓin da ke fuskarta, da alama masassara ce ta sauka. A hankali yake kiran sunanta.
Salma, tashi, ga likita ya zo duba ki.
Tamkar a cikin mafarki take jin sautin nashi, don haka a natsa ta soma buɗe idanuwanta tare da kiran sunan Allah cikin sassanyen muryarta. Juyo da za ta daga rubta ciki ta yi ido huɗu da shi, gaba ɗaya ya tsare ta da idanuwan shi masu yanayi da mai jin bacci. Gaban Salma ya wata irin faɗuwa da ƙarfin gaske, ta yunƙura cikin matuƙar jiki da niyyar kaucewa inda yake. A fuskarta ta bugi ƙirjinsa ta runtsa idanuwa tare da faɗar, "Wash, subhanallah." Hamid ya kulle ta da idanuwan shi, ya ɗora fuskar shi saman gashin kanta wanda ya turmuce saboda kwanciyar da ta yi a kansa. Idanuwan shi a rufe suke, inda ƙofofin hancinsa ke shakar sassanyen ƙamshin turaren da ta fesa wa gashin kan nata. Na Hamid ya wata 'yar guntuwar dariya yana shakar ƙamshin turaren da ya turnuƙe ɗakin.
Ya haka, kunya na kuma yau kike ji? Bayan kin azabtar da bawan Allah, kin horar da shi akan laifin da bai san ya aikata ba, yanzu ya zaki da ni idan na ce ban yafe miki ba?
Salma ta yi saurin ɗago kanta, ta zaro idanuwa waje cikin sigar shagwaba ta soma faɗar, "Kai dan Allah, yanzu baka yafe mu ba da gaske?" Tun da ya fara maganar har ta kai ƙarshe labbanta kawai yake kallo, inda tana kai aya ya ji wani irin abu mai kama da magana ɗisu ya fuske shi. Sun kusa minti 5 a haka kafin Salma ta iya ƙoƙarin cewa, "Dan Allah ka yi haƙuri."
Tsaya ki ji, da wasa nake miki fa, zo ki kwanta ki ci gaba da baccinki.
Salma ta ya mutsa fuska, "Ni fa na tashi, dama masassara nake yi, kuma ai na warke." Hamidu ya saurin sakinta ya miƙe yana faɗar,
Subhanallah, na wance tare da likita ashe nake, da ko hijabinki da sauri dan Allah, kada ya ga kamar nayi niyyar wulaƙanta shi.
Salma ta sauka daga kan gadon, ta ɗauki mayafi ta lulluɓa saman kanta, ta zura silifas ɗinta na baƙar fata, kana ta sa kai suka fita. Dr. Mansur na zaune saman kujera ya tasa allon talabijin a gaba, da alama yana jin daɗin kallon da yake. Salma ta sunne fuskar ta bayan kafaɗar Hamid ke da kunya irin yadda Hamid ke rawar kafa a kanta. Sai da suka zauna ya mai da kallon shi a kansu cikin jin nauyin Salma ta gaishe shi, inda Hamid kuma ke faɗar,
Kai man, ka yi haƙuri dan Allah Dr. Mansur, wallahi laifin madan ne, ita ta sa muka tsaya haka. Kada ku damu, ai mun san irin wannan abun, ka san shi yadda sabon aure yake, shi yasa ita kanta gwamnati take ba wa anguna hutu don su samu su ci amarcin su yadda ya kamata, don idan bata bar su ba aikin ma ba zai yiwu ba, domin makara da fashi za su yi ta yi. Da haka madam sai ki haƙuri kin ji, gashi da alama ma zazzaɓin naki ya sauka, ko da akwai inda yake miki ciwo.
Salma da ke faman sinnewa bayan Hamid ta girgiza mashi kai alamar babu. Nan fa ya ce,
To alhamdulillah, yanzu zan baki magungunan ciwon jiki don ki samu ki wartsake da wuri.
Ba ta yi magana ba har ya gama 'yan surutan da zai yi. Hamid ya bashi kuɗi masu yawan gaske, har bakin motarsa ya kai shi, kana ya wuce masallaci don yin sallar magariba. Bayan Salma ta watsa ruwa a jikinta, ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallar magariba. Tana zaune tana lazimi har aka yi sallar isha'i, kana ta miƙe ta nufi gaban madubi ta zauna. Wani lallausan cream ta ɗauko mai daɗin ƙamshi ta soma murzawa jikinta cikin nutsuwa har ta kammala. Kana ta ɗauki honey powder ta shafa wa fuskar ta. Aiko lokaci guda fuskar ta ta ɗauki duk wa'annan abubuwan, ta yi laushi da kyau tamkar kwanduwar kwai. White lips kawai ta shafa wa leɓanta mai ƙamshin buttermint, kana ta miƙe wardrobe inda aka shirya mata kayan lefenta, ta buɗe ta ciro doguwar rigar bacci har ƙasa mai kauri domin siririn hannu gare ta wanda aka yi wa ado da cin les. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.